أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. A yi haƙuri, za a ji muryar ta canza sakamakon yanayi da kuma canjin weather. To in dai aka samu irin wannan yanayi na canji, to za a samu yanayin wato ya'ani ɗabi'ar jikin ɗan adam takan canza ita ma. Shi yasa muka samu mura, amma alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun samu sauƙi sosai. Kamar yadda muka alƙarwanta cewa insha Allahu Rabbi Tilawa TV ba za ta tsaya ba, za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda suke amfana al'umma a duk inda take a duniya. A wannan rana, insha Allahu Rabbi, za mu ba da taimako ne akan abin da ya shafi, kamar yadda muke muku bayani akan abubuwan da suka shafi hawan jini da kuma ƙarancin jini. Shi dai hawan jini an san abubuwan da suke kawo shi, musamman akwai tunani, akwai kuma yawan wato damuwa. Shi kuma ƙarancin jini ana samun shi ne ta da sababbai kamar haka. A lura akwai hawan jini, akwai ƙarancin jini. Wannan taimakon da za mu ba da na ƙarancin jini ne ga wanda jini ya ƙaranci a jikin shi ko ya ƙaranci a jikinta. Jinin ya yi ƙasa, low BP kenan. Ƙarancin jini ba hawan jini ba. Ana amfani da wannan ɗan itaciya a wajen abin da ya shafi ƙarancin jini. Ana samun ƙarancin jini musamman ga matan da suka yi miscarriage, wato zubar ciki ko haihuwa, ko kuma wanda suka yi rashin lafiya mai tsanani suka tashi daga wannan rashin lafiya, to akan samu ƙarancin jini. Sannan yara ƙanana sun yi zazzaɓi mai zafi su ma da mazan gaba ɗaya akan samu ƙarancin jini. To duk wanda aka san yana da ƙarancin jini, da Allah a markaɗa mishi wannan ɗan itacen da za mu nuna. Ƙwara ɗayan nan a markaɗa shi a yi amfani da shi akan abin da ya shafi ƙarancin jini, yakan toho da jini sosai sosai. A cikin ƙanƙanin lokaci, suka ce a cikin minti 25 jinin mutum zai ɓaɓɓako insha Allah. Sannan shawara ga mutane waɗanda suke zuwa ba da jini, to ya kamata a ce kana gama ba da jini ka markaɗa wannan ɗan itace ka sha, zai taimaka maka gaya matuƙa. Wannan shine ɗan itaciyar tuffa. Kowa dai ya san wannan shine apple. To guda ɗayan nan ya isa, shi za a markaɗa, a markaɗa shi, a markaɗa shi ya zama kamar kunu sai a sha. Insha Allahu Rabbi, duk mutumin da yake fama da ƙarancin jini, low BP, in Allah ya yarda yana amfani da wannan zai samu waraka. Sannan za ku iya cewa to so nawa za a yi kuma da yaushe za a sha? Ana shan shi ne kafin a ci komai da safe, kullum sau ɗaya. Idan aka sha yau, ba za a ƙara sha ba sai gobe. Aƙalla ana yi kwana 3 kawai, sai a je a yi gwajin jinin. In Allah da za a ga yadda jini zai dawo yadda yake. Allah ba mu ikon gwada. Idan kuma an gwada an ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.